Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. A yau za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan da ya zo daga kamfanin Mai Shanda Investment tare da haɗin gwiwar Arahuz Nigeria Limited. Shi dai wannan fim ba wani ba ne illa Ƙauyawa 2018. A zango na farko za mu yi ɗan yi tsakure, kana daga bisani za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri na Ƙauyawa 2018. Mu je zuwa zango na farko.
Ƙauyawa 2018. Ƙauyawa ci gaban shirin Suɓulli da Suɓulluwa ne, wanda 'yan uwa ne da suka girma, aka haifi kuma yara masu addabar mutane a gari.
Yaron nan ba na gaya maka Haladu, har cikin gida ya zo ina zaune, ya rufe yarinyar nan da duka, ya dinga zabgarta, ya dinga dukarta. Ni dan ya dake ta amma ban ga laifin shi ba, ai kanwarsa ce ko? Eh?
Haladu. In gwada ka. Ka ci gidanku.
To.
Yau idan da mutunci, ai su bulluwa. Uwarka ce ita.
Gaskiya.
Sannan kuma idan ba za ka manta ba, su bulluwa. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya.
Sannan su bulluwa ta haifi wannan ɗaya, kai ƙanwarka ce. Amma ko mutuwa tana jin kunya idan mahaifi. Ka shiga har gidansu, ka kama ƴarta, ƙanwarka, ka liƙa mata duka, kuma ka kama hanya ka fito ta nema magana kai bari da ita. Allah ya wadaran halinka.
Na'urar ɗaukar sauti ta fito ta sama a fitowar farko. A matsayin ɗan auta na ɗan ƙauye kuma mai sai da magani, bai dace ya saka agogo mai kyau a hannunsa ba. Suɓulli ya haifi yara guda biyu, Haladu da Kurma.
Ni za ka ce je ka kwance mata.
Daga yau ba ruwana, duk gwaramar da ta ƙara jawa ba abin da ya min zafi. Ka bala ba zan kwance ba, ungo. Ungo ka je ka kwance mata.
Mu je ka ce sa sa sa.
Baba zo, zo baba.
Eh, yaro.
Dan Allah ai wa yarinyar nan aure. Dan Allah.
Yaro kenan. Yarinyar nan ka san halinta. Duk garin nan babu wanda bata wa laifi ba. Sannan wa kake gani zai ɗauki kurma a matsayin matarsa? Saboda Allah.
Baba, lokacin da ka auri maman mai take. Ita ma kurma ce ai.
Kurma tana da akuya wadda idan aka sake ta sai ta bi gidajen mutane ta yi musu barna kafin a kama ta.
Me faru? Me faru?
Shi kuwa Haladu inki yake yi har ta kai ya sato kayan sojoji ya fara sojan gona aka kama shi.
Sojan gona. Hey! Dawo, dawo.
Kai sojan gona ne kace mana mutunci?
Wallahi Allah ƙarya take. Eh, wannan sojan gona ne?
Aha, sojan gona ne kuma ɗan uwana ne.
Shin akan wa ake yin fim ɗin? Domin an nuna gidajen mutane da dama a shirin. Inuwan mai ɗaukar hoto tana ta bin mai sana'a a baya. Na'urar hoto tana rawa a inda Huwaila take tallan sigari. An samu rashin ci gaban shiri. A wajen da Huwaila take faɗa da Ejo Tandira, bai dace a saka Bosho a matsayin ɗan suɓulluwa ba. Masu aiki sun fito a gilashin suɓulluwa. Suɓulluwa ta makance, ita ma tana da 'ya'ya biyu, Iro da Huwaila. Iro makaho ne, kuma bara yake, amma shi ma baya jin magana. Haka zalika ita ma Huwaila ta addabi mutanen gari, tana kuma siyar da goro da sigari ga rashin kunya da take fama da ita. Hotuna suna yawan dishashewa a cikin shirin. Murya ta yi amsa amo a inda Huwaila take cewa Haladu sojan gona. Shirin tun daga farko ba a faɗi me tsakanin gidan Suɓulli da Suɓulluwa ba, sai da aka zo ƙarshe, domin wanda bai kalli shirin farko ba na Suɓulli da Suɓulluwa zai rikitar da shi wajen gano dangantakarsu. An saka gidan Suɓulluwa a caca sakamakon mijinta ɗan caca ne, saboda faɗan da yake tsakanin gidan Suɓulli da Suɓulluwa. An ja fitowar da aka zo sulhu gidan Suɓulli. Shin waye ya ci cacar? Wani saƙo fim ɗin yake ɗauke da shi? Shirin zai iya samun taurari guda uku.
Masu kallo, Ƙauyawa kenan. A tare da ni a inda za mu tattauna wannan al'amari shine Alwozumi. Alwozumi shine wanda ya shirya wannan fim Ƙauyawa, a yayin da kuma Sadiq Mafia ya ba da umarni. Producer, barka da zuwa.
Yau barka da.
Masha Allah. A cikin daƙiƙa 60, shi wannan fim na Ƙauyawa 2018 wanne saƙo yake ɗauke da shi?
Eh, yana da saƙo na nishaɗantarwa da kuma dangantaka na zamantakewa na ƙaunar juna.
Nishaɗantarwar za mu ɗauka ko kuma dangantakar zamantakewar, wanne ne ya kamata a ɗauka?
Duk wanda muka ɗauka dai zai daidai.
Duk wanda aka ɗauka.
Eh.
Manufar biyu ce kenan.
Eh, manufar biyu ce.
A ina da ina kuka ɗauki shirin?
Eh, mun ɗauke shi a nan garin Kano da wani ƙauye da ake ce mai Biringawa da kuma wani ƙauye da yake Ɗan Zakara ana ce masa nan kan hanyar Northwest.
Gabaki ɗaya kan hanyar jami'a.
Eh.
Tsawon wane lokaci kuka ɗauka kuna ɗaukan shirin fim ɗin?
Eh, ya ɗauke mu tsawon kwana 10.
Kwana 10.
Eh.
Ƙirƙirarren labari ne ko abu ne da ya faru a zahiri?
A'a, ƙirƙirarren labari ne.
Wataƙila wannan shi akwai suɓulli da suɓulluwa na baya.
Eh.
Suna da alaƙa ne ko kuma kowanne tafiyar 'yancin kansa yake ci shi wannan?
A'a, suna da alaƙa. Saboda tun daga labarin baya zuwa wannan ɗin duka suna haɗe ne. Alaƙarsu ɗaya ce.
Suna haɗe?
Suna haɗe.
A tare suke?
Eh.
To fim dai ya yi kyau.
Haka ne.
Ga waɗanda suke kallon fina-finan barkwanci kuma sun nishaɗantu, sun ji daɗi.
Eh.
Sai dai akwai 'yan ƙorafi da 'yan kuma abubuwan da suka shige wa mutane duhu. Alal misali, kamar a farko ana maganar cewa a fitowa ta farko ko ba haka ba, na'urar ɗaukar sauti ta fito a sama. Minti 12 farko an ga na'urar ɗaukar sauti ta fito a cikin saman hoto. Garin ya haka?
To kuskure ne tunda in mun gani ba za mu bari ba, za mu cire.
Duk matakan da ya shishshige har ya kawo ga ɗan kasuwa, ga wanda ya shiga talabijin ɗin mai kallo, Allah bai kai idanunku kun gani ba kenan.
Gaskiya kam. Dan in mun gani ba za mu bari ba, za a gyara.
To za a gyara? To masha Allah.
Za a gyara.
Ya maganar kuma agogo da aka gani a jikin suɓuli wanda yake hannunsa, kuma an ce agogon bisa rayuwarsa da yake a ƙauye kuma yana sai da magani, bai dace a ga wannan agogo a hannunsa ba.
To ai na gaya ma a baya sun je Indiya. To ka ga za a ga wannan abun kamar wani abu ne na birni. Dan ya zo ƙauye an gan shi da agogo, dama ai ya je birni. Dan ya zo ƙauye ya ci gaba da amfani da agogo ba wani abu ne na abun mamaki a kai ba.
Ba abin mamaki ba ne?
Eh.
To wannan in sawa maganar shi kaman ƙasimba da aka yi masa fa. An ce ya nuna ƙuru-ƙuru abun ba irin salon gashin jikinsa ba, ba kuma yanayin yadda al'amarinsa yake ba.
Duba da tafiyar da ya yi a baya, tsawon shekarun da suka ɗauka, ai zai iya samun rayuwar da ya samu ta wancan ta wannan garin Indiya da suka je ita ce ta canja shi zuwa wannan yanayi da yake ciki.
Eh. Ta canja mai gashinsa? Eh?
To ita ta canja shi saboda ai yanayin da za
Kai yanzu idan ka tafi Cana, ka ɗau shekaru da dama, shi kenan sai ta canja ma idanuwanka su zama ƙanana ƙanana kenan ba? Eh?
To in dai, ai in dai zamantakewa ta kai, za ka iya juyewa ka koma kamannin mutanen da kake tare da su.
Allahu akbar. Ba mu misali, shi ne kamar na wannan kenan.
Kamar nasa, ka ga shi zaman da ya yi a ƙasar ne.
Eh.
Ya samu cewar kuma har
Gashinsa da yake tsofowa a jikinsa, wanda yake shi mutumin Afirka ne, ya koma mai tsawo mai laushi irin wannan na Indiyawa.
To ai kamar hakan ne.
Hakan ne ma dai kenan, ba kamar ba kenan.
Eh, eh.
To akwai inda ake maganar 'yan kallo kusan kafatanin fim ɗin. Idan ka kalla za ka ga cewa mutane suna tsaya suna kallon rawar da 'yan jaruman suke takawa. Wanda wataƙila ba a ƙoƙari an kawar da su ba ne, a'a ba a ce musu su shigo cikin a yi da su ba ne. Za ka gan su tsibi-tsibi a bakin ƙofa, a bakin layi, wasu ma su leƙo su koma. Yaya ba kuke bar waɗannan abubuwan da suka ringa faruwa haka a cikin?
To ai ba za su zama a ce 'yan kallo ba ne ba. Za ka yi gari ne a ce ba mutane a gari?
To
Sai iya ku kaɗai da kuke ciki kuke, ai ba zai zama wannan ba.
eh, to amma idan har hankalinsu ya tattara ya tafi kanka, kai da kake gudanar da, kamar yanzu muna tattaunawa wani su tsaya ba kuma mu'amala ko ba abin da ya shafe su ba ne a tattauna mu, su zo su tsaya a bayanmu ko a gefenmu ko su tsaya daga nesa suna kallo mu, a ce ka shiga ma wani rayuwa ne?
Dole in, eh. Eh. To ai mutanenmu ba sa rasa abin kallo. Duk abin da za a gani sai ka ga wani ya tsaya ya kalla. Sai dai in ya Eh.
Yanzu shigewa ko hawa babur Ko ba haka ba?
Eh.
Ko tafiya da nake a kan hanya sai ya zama abin kallo.
Eh. To ai dole sai wani ya ce na ga wane ya wuce a mota. Dole sai wani ya ganka. Duk abin da kai sai wani ya ce na ganka.
Yanzu kana nufin ka gaya mun kai a matsayinka na mai shiryawa, duk waɗannan mutane da suke tsaya suke kallo idan ana ɗaukan wasu shirye-shirye a cikin shirin fim ɗin Ƙauyawa, daidai suke a cikin fim ɗin suke.
Eh. Eh. Suna cikin jama'ar gari.
Suna cikin jama'a gari.
Eh.
Hakan bai ɓata shirin ba ko bai lalata ba ko bai sa wanda ya rubuto wannan abin Ibrahim Mu'azzam cewar kuskure ba ne?
Eh, bai rubuta akan cewa kuskure ba ne.
A'a, shi ai ya rubuto ya ce kuskure ne. Kai za ka ce a'a kai ba kuskure ba ne.
A'a, ni ba kuskure ba ne saboda jama'ar gari ne. Da a ce wasu mutane ne wanda aka gansu kamar ba su daidai da mutanen garin ba, to shine sai a ce ba jama'ar gari ba ne.
Eh. Ana samun hakan 'yan kallo ko a ciki ko ba a samu?
A'a, ba za a samu ba, amma wannan dai mutanen gari ne, jama'ar garin fim ɗin ne.
To ya maganar mutane da aka hango a cikin gilashin Haladu fa?
Eh, Haladu ai ya kasance kamar tantirin mutum ne. Dole duk inda yake yana tare da jama'ar gari suna kallon me abin da yake yi.
Eh.
To dan an ga jama'a sun bayyana a gilas ɗinsa, dama wannan ba wani abu ne wanda za a ce zai zama da ka ce ko kamara ka gani a cikin gilas ɗin, to ka ga sai in ce wannan kuskuren mu ne, ba mu kula da wannan ba.
A'a. To kyamara za ta ɗauko mutane a cikin gilashi ba tare da ta ɗauko wanda yake amfani ko da na'urar ɗaukan kyamarar ba?
A'a, ba za ta ɗauka. Da shi ta ɗau, da su ta ka ga jama'a ta ɗauka.
Eh.
Ba kyamara aka gani a cikin gilas ba.
Eh.
Mutanen gari aka ɗauka. To dole duk inda yake dama Haladu tunda tantiri ne, dole jama'a za su kasance masu kallonsa ne.
Eh.
Yana tare da
Saboda haka kuma ya zama na wajibi a rinƙa ganinsa a cikin gilashin Haladu.
Eh, saboda shi ne karakta ɗinsa.
Shi ne karakta ɗinsa.
Eh.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke a kan fim ɗin Ƙauyawa 2018 tare da mai shiryawa Ali Wazumi. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai inda muke tattaunawa da Ali Wazumi a kan fim ɗin Ƙauyawa 2018. Ali, akwai al'amura da dama kamar yadda kafin mu tafi hutu muka gani.
Eh, gaskiya ne.
Fim ɗin ma shi kansa a kan wa ake yi ne?
Eh.
An kasa ganewa. Akwai labarin a taɓa wancan, a taɓa wannan, a taɓa wannan, a taɓa wannan. Takamaimai shi fim ɗin ga kuma abubuwa na shi ɗaukar bututun magana kamar yadda nake gaya ma kamar a wannan scene ɗin da sauransu.
Haka ne.
Fim ɗin a kan wa ake yi?
Fim ɗin ana yin sa ne akan gidaje guda biyu na shi Siɓilli da Siɓilluwa.
Mm. Eh.
Akan haka ake labarin. To ka ga su ai gidaje ne guda biyu da suke a wannan gari.
Eh. Eh.
To labarin yana tafe a kansu ne.
Sauran waɗanda kuma suka fito gidajen waɗanda ake bayar da labaransu su kuma maƙota ne.
Ai maƙota ne. Maƙota ne.
To masha Allahu. An ce inuwar mai ɗaukan hoto tana ta bin mai sana'a a bayansa.
Eh, gaskiya ne, haka ne.
To ka gani kenan.
Kuskure ne amma ni ban gani ba. Dan da mun gani za mu gyara.
A to in ita na'urar tana rawa a inda Huwaila take shan sigari kuma ka ga ba wani ne yake jijjiga ba ko wani abu.
Huwaila ai bata sha sigari a fim ɗin gaba ɗaya ba.
To take tallan sigari.
Yauwa. Take tallan sigari, na'ura ta ɗaukan hoto ko ta magana? Wacce ce?
Hoto aka yi ma magana fa aka ce yana rawa.
Hoto, eh, hoto ne ya rawa?
Eh, ita murya sai dai a ce ai ta girgiza ko ta shaƙe.
Gaskiya ne.
Eh.
To wannan ma kuskure ne. Za a kiyaye a gyara.
To an ce an samu rashin ci gaba wajen shiri a wajen da Huwaila take faɗa da 'yar Jautandara.
An sami
Rashin ci gaba, continuity error kenan.
a wajen haɗa haɗa hoton?
Haɗa hoton da irin al'amuran, eh, wajen faɗan nasu. Nan ma baka lura ba?
Nan ban lura da shi ba.
To an kai magana aka ce ya maganar casting idan muka dawo.
Eh.
Wasu suna ganin cewa jarumi Bosho bai dace a ce ya fito a 'yar Jamila Nagudu ba. Kamar haɗin bai yi ba.
To ai in ka kalli yanayin shekarun da aka bata,
Eh.
ya yi daidai da a ce ta haifi kamar wannan ɗin.
Kamar shekara nawa aka ba ta?
An ba ta shekara ta kai kamar 80, tunda ba ta ji sosai kuma ba ta gani sosai.
To, shi ya sa ta cancanta ta haife shi.
Shi ya sa ta cancanci ta haife shi.
To shi kenan. Ina ganin wannan kaga mai tambayar idan ya duba ya auna ya ga hakan zai yiwu. Eh, sai ya samu ya gamsu ko ba haka ba?
Haka ne.
An ce hotuna suna yawan disashewa a shirin da yawa, The Focus. Kaga ya ɗauke ya zuƙe wataƙila kurakuran hotunan da dama dai a guraren.
Eh.
Sannan kuma murya tana amsa amo inda Huwaila take cewa Haladu sojan gona. Echoing kenan da ake magana ga sauransu.
Eh.
Sannan tun daga farkon shirin ba a faɗi me tsakanin gidan su Ɓulli da su Ɓulluwa ba sai da aka zo ƙarshe, domin wai ba a kalli shirin tun farko ba.
To shi wanda yake magana yake wannan tambaya shine bai fahimci fim ɗin tun daga farko ba na tsakanin dangantakar da take tsakanin gidan su Siɓilli da Siɓilluwa kenan.
Labari dai ake ana cewa akwai yaran su Ɓulli, akwai yaran su Ɓulluwa.
Eh.
Amma ba a nuna alaƙa inda suka haɗu ko daga abun nan ba sai wajen ƙarshen fim ɗin ake so a zo a nuna wai za a samu daidaito ko wata matsala ko kuma suna da alaƙa.
Eh. Eh, suna da alaƙa tunda da ya kalli abin da ya faru, labarin da yake can baya.
Mm. Can wajen daidai ina kenan?
Can inda yake magana cewa inda take magana kar a shiga tsakaninsu da ɗan uwanta. Ai kaga ta yi furucin magana inda ya zo yake cewa kafin a kai ga can akwai inda take magana take cewa kar a shiga tsakaninta ita da ɗan uwanta, ba ta son abin magana.
Mm. Mm.
Ta yi wannan magana. To da ya a nan gurin da ya saurari wannan magana zai gane cewar eh lalle tana magana akan cewar wancan ɗan uwan wannan ne, ɗan uwanta ne.
To an ce an je fito da aka zo sulhu inda su Ɓulliya an ja, bi ma'ana an yi extending too much, ta yi tsayi wajen maganar sulhun ma kansu wanda aka yi maganar sulhun gidan nan da aka zo.
To abu ne za a ce suna da yawa, family ne ya haɗu.
Mm.
To kaga dole magana dole sai kowa ya ce sai ya faɗi abin da yake ransa. To kaga dole magana za ta yi tsayi.
Haka yake a labarin a rubuce ko kuma a'a 'yan wasan ne ko kuma mai ba da umarnin ne ya ga akwai buƙatar kowa sai ya tofa albarkacin bakinsa.
A haka, a haka ma yake a rubuce. Shine abin da ya jawo abin ya yi tsayi.
Kuma ba a lura cewa ya yi tsayin ba, kai ba ka lura ba a matsayinka na mai shiryawa?
A'a, ai ni a matsayina na mai shiryawa, hakan da aka yi shine zai gamsar da shi mai kallon abin da ake da buƙata a gurin saƙon ya isar masa.
Mm. To wane ne ya ci cacar da aka yi ta gidan da aka saka?
Wanda ya ci cacar shi shine Jitan Dara, shi ya ci cacar da ake.
To wane saƙo ne kake so ka isar kenan?
Eh, saƙon da zan isar,
Tunda ka nuna abubuwa na rashin tarbiyya, na rashin baɗala da wasu abubuwa dai waɗanda bai kamata a ce wani mutumi ya zauna ko kuma an ba al'umma irin waɗannan a cikin al'umma makamancin haka ba. Wane saƙo ne a taƙaice kake so ɗan kallo ya ɗauka a cikin shirin fim?
to saƙon da nake so ɗan kallo ya ɗauka a cikin fim ɗin shine shi Jitan Dara mutum ne shi ma wanda yake mara ji ne kuma ya auri mara ji. To kaga dole babu wanda yake iya control ɗin wani, ita kuma matarsa ta riga ta kasance ba mai gani ba. Saƙon da yake ɗauke da shi shine saƙo ne kawai na nishaɗantarwa
Mm.
na kuma ƙaunar juna da ta nuna ɗan uwanta tunda ba ta son abin da zai raba su. Da abin da take tana magana akan cewa ita fa ba ta so a rabu da ɗan uwanta, ta rabu da ɗan uwanta.
Mm.
Shine saƙon da yake ƙaunar juna, tunda akwai ƙaunar juna a tsakaninsu.
To akwai maganar alal misali kamar ita wannan kurma da sauransu.
Eh,
Sannan yanayin yadda kuke gabatar da al'amarin ko aka shirya a gabatar da al'amarin, wani Ibrahim dai Mu'azzam ɗin nan ya sake cewa shi fa al'amarin takaici yake ba shi.
eh,
Ta yaya za a ce akuya ta rinƙa yawo haka ko ana cilla ta haka tana ɓarna kuma ba a ɗau mataki a kanta ba?
eh. Ai tun scene ɗin farko da ya nuna, ai matakin ya fara nuna. Ya ce idan aka saki akuyan nan fa duk gidan da ta ƙara zuwa ta yi ta'adi shi babu ruwansa.
Mm.
Kaga ɗan uwanta abin da ya magana a kai kenan.
Eh.
Ya ɗaure ta kuma ya sa mukulli ma ya kulle don kar a kwance ta baya nan. Ta zo ta dinga damunsa da buga ƙofa da ihu har ɗan ya buɗe ƙofar ya fito ya ba da mukullin ya ce to duk abin da ta yi shi babu ruwansa.
Mm.
To kaga ai ya riga ya yi magana tun a farko.
Kana ganin shi wannan saƙo na haɗin kai da ka ce da kuma nishaɗantarwa ya isa ga ɗan kallo ya kansa zai haɗu ya dubi dangi ya rungume su kuma ya nishaɗantu sakamakon kallon Ƙauyawa 2018?
Eh, na haɗin kai ne. Eh. Hakan zai kasance saboda ai ba su nuna kyamatar juna tsakanin duk da yadda suka kasance da yadda kuma mutanen gari suka kalle su, ai ba su zama cewar su sun kyamaci junansu a mazaunin yan uwantaka ba, sun ƙaunaci junansu kuma sun rungumi junansu.
Me 'yan kallo suke cewa, ko suka bugo muku waya, ko suka tare ku gaba da gaba, ko suka tako ƙafa da ƙafa zuwa kamfaninku, suka gaya muku sakamakon shi wannan fim?
Sakamakon da aka samu, kowa yana madalla madalla, abu yayi kyau, don mun daɗe ba mu nishaɗantu kamar haka ba. Kowa yakan faɗi abin da ya gani ya burge shi a ciki, kowa yakan faɗi abin da ya ga ya yi mai daɗi a ciki, amma ba mu samu saƙon Allah wadai ba.
Babu saƙon Allah wadai.
Babu saƙon Allah wadai.
Tauraro nawa kaga ya kamata ya yi katari da shi?
To in ana samun 100 zan iya cewa ya samu 90.
Muna maka murna, ka samu tauraro biyu.
Na gode.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da wanda ya shirya fim ɗin Ƙauyawa 2018, wato Ali Wazumi. Kar ku manta, wannan fim yana kasuwa. Idan akwai wanda bai gani ba, sai a hanzarta a sauri a mallaki naku, amma kuma gangariya mai kyau, ba aro ba. Za ku yi tuntuɓar wannan shiri a kan zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina a Instagram ko a Twitter a AA Sharif, ko kuma handle ɗin wanda ya shirya, Ali Wazumi, a Instagram. A madadin waɗanda suke shirya wannan shiri da ni kuma da na gabatar ga baki ɗaya da waɗanda suka taimaka, nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.